Ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. To insha Allah, da yake lokacin ya riga ya tafi na zuwa takaitaccen hutu, za mu tafi, mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Imam Husaini a Karbala shi ya wakilci ɗaha Rasulullah, Abul Fadil Abbas ya wakilci Imam Ali Waliyullah, Qasim wakilin baba ne Hassan Sibtu Rasulullah, ‘yan uwa waye ya wakilci Fatima bintu Rasulullah? Sayyada Zainab Kubra ta wakilci Fatimatu Zahra.
Ban mance Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra.
Fatima ummu abiha ce, in ji babanta Rasulullah, Zainab ko Zainu abiha ce, in ji babanta Waliyullah. In banda Fatimatu Zahra da Imam Aliyu Asadullah, ba wanda zai haifi irinta Zainab cikin duka khalqullah. Sayyada Zainab Kubra, kanwar Husaini diyar Zahra.
Ban mance Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra.
Duk sirri ne na mahaifi nai idan fakuna lura, Zainab ta ƙara gwada min wace ce Maulati Zahara, don juriyarta da tsayawar da ta yi a ranar Ashura. Girman bala'in da ta fuskanta Sayyada Zainab Kubra, da za a ɗora wa duwatsu wallahi da sun zam ƙura.
Ban mance Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra.
Zainab ta ga bala'o'i da manyan musibu da idanta, domin tana kallo aka doki kyaure a ƙirjin babarta. Haƙarƙarin babarta ya karye tana kallo da idanta. Ya sanya bulala a gabanta yana bugun kuma babarta. Zahra'u ta yi shahada ne a gaban su Zainab al-Kubra.
Ban mance Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra.
Zainab Imam Ali na son ta kamar son ma'aiki kan Zahara, ya bar burin Zainab kenan, ɗan muljimin ya biyo a daren, ya sari babanta a goshi, ta taho tana kuka Kubra, babanta ya yi shahada ne a gabanta Zainab al-Kubra. Wannan musiba ce babba ta rashin Ali bayan Zahra.
Ban mance
Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah, kamar yadda muka ga malam yana mana bayani, musamman yana mana nuni dangane da bayanin da wannan bawan Allah ya yi, wanda ya yi a shafin jarida Almizan, wato a shafin Hantsi, wanda ya kasance rubutun akwai wa'yansu 'yan malahazozi, wanda insha Allah shine malam yake mana, sai kuma lokacin zuwa hutu ɗin insha Allah za mu juya zuwa ga malam dan ya ci gaba da mana wannan bayani da yake. To Allah shiga wata malam, insha Allah kuna iya ci gaba da mana bayani.
Yau wato Shi ne din kamar yadda muka tsaya dai muna magana shi kan wannan marubucin mai wannan filin na Hantsi. Kamar yadda na faɗi, ɗaya daga cikin kuskure ɗin wanda su ne kuma hatta su 'yan jaridu na waje wanda ba daga cikinmu ba suke irin yi. Hasashe ne kowa na irin nashi. Amma babu yadda za a yi mu mu iya ɗabi'u irin waɗancan.
Haka ne.
Ba mun ce harka islamiyya tsarkakiya ba ce, saboda ba ma'asumi ke tafiyar da ita ba.
Haka Haka ne.
Ko ba haka ba? Abinda ko da a tafiyar da ma'asumi ma ke jagoranta, ana samun waɗanda ai ga Imam Ali muna ta karanta maganganu.
Ana samun Kwarai da gaske.
Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma a cikin mutanen shi sahabban an samu waɗanda suka samu matsala. Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske, haka ne.
Don haka za a iya samun wasu waɗanda abin nan jami'an tsaro cikin sauƙi, kamar mun sha faɗi, za su iya amfani da su, walau sun sani walau ba su sani ba. Sannan su kansu kamar jami'an tsaron suke da nasu mutanen a cikinmu da rigunan mu, Rigunan harka islamiyya, amma suna wasu abubuwa.
Na'am.
To abin da nake cewa za mu ishara da shi shine cewa dangane da su 'yan uwa kan abin da ya shafi irin waɗannan makirci da makidoji da ake shiryawa.
Na'am.
Na farko, shi abubuwa da ke faruwa a kan wannan tafiya ta Free Zakzaky.
Na'am.
Ɗaya daga cikin problem shine cewa kamar yadda muke ta faɗi shine cewa kowa ya zama mushtahidi a cikin harka. Wannan ba ƙaramar darba ba ce. Kuma ana da wanda ya cancanta ya magana da wanda bai cancanta ya magana ba.
Na'am.
Wannan kuma ɗaya ne daga cikin tasiri da maƙiya suke yi a cikin
A cikin mu, haka ne ƙwarai da gaske.
wanda abin nan ƙarami ba zai iya ɗaga ma babba ba.
Baba.
Sannan mutumin da ba malami ba, saboda tafiya ce ta addini.
Ƙwarai da gaske.
Tafiya ce ta addini. Yana da kyau mutumin da yake da haƙƙi ya yi magana, saboda tafiya ce muke yi, tafiya ce wadda ta shafi jini, tafiya ce kuma wadda ta shafi dole mutane su san me Ahlul Baiti suke da matsaya akan wannan tafiya.
Haka ne ƙwarai.
Ba tafiya ba ce ta zafin kai, saboda in zafin kai ne ya kamata tun na farko a gani, amma ba mu ga zafin kai a jagora ba. Kuma tausayin shi da al'umma, mu'amalar shi da mutane, shi ya kawo harka inda take.
Na'am.
Da yawan mutane suka fahimci wannan bawan Allah kuma suka fahimci inda ya samu gaba.
Haka ne. Haka.
Saboda haka kamar yadda ne magana satin da ya wuce, kasantuwan ni Mustapha na aikata kaza ba shi ne ba ka siffanta ni, ka siffanta harka islamiyya ka ce in shi ne ra'ayin harka islamiyya.
Na'am, da wannan abun da mutum ɗaya ne ya aikata.
Yawwa, a lokacin da ka ga wasu suna wasu ɗabi'u waɗanda suke sun saba ma addinin musulunci, sun saba ma shari'a, waɗannan mutane ya kamata ka zarga, su ya kamata ka tuhuma, su ya kamata ka zarga, saboda mi suka aikata wannan.
Ka tambaya ko ka tuhuma. Haka.
Amma ba shi ne ke nuna cewa abin da waɗannan mutanen suke aikatawa na ba daidai ba ya nuna cewa abin da ake yi.
Haka ne.
Saboda tafiya ce ba kamar yadda na ce ba ma'asumi na farko ke janta ba.
Okay.
Na biyu, na
To afwan malam, da yake akwai Malam Alhaji Ibrahim Gama wanda ya kasance cewa na manta ban sanar da 'yan uwa ba.
na'am.
To insha Allah yawa masu kallon mu, insha Allah kamar yadda aka saba dama akwai wato Alhaji Ibrahim Gamawa wanda insha Allah in mun same shi nan gaba kaɗan za mu tattauna da shi dangane da abin da ya shafi wato zaman dirshan da ake a Abuja, wanda insha Allah za mu ji bayanan sa haka insha Allah. Muna fatan da za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah malam ku ci gaba.
Na'am, ina magana cewa idan ka ga mutum ɗaya ya aikata abu, to ba shi ne ke fassara cewa wannan tafiya dukkan tafiya ko kuma shi ne asalin ra'ayin tafiya ɗin ba.
Na'am, haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai da gaske.
Saboda muna da misalai da yawa a cikin addini, ko akwai annabin Allah wanda bai aikata aikin ƙwarai ba, ba shi ke nuna cewa tafiya annabin nan ba daidai ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Akwai mutane da yawa daban-daban waɗanda suke da matsala, ko su iyayensu manya ne ko kuma 'ya'yansu manya ne ko jininsu manyan mutane ne a cikin addinin nan, amma sun zame.
Haka ne. Haka. Eh.
Ba shi ke nuna cewa waɗannan addinin musuluncin ke da matsala ba. Yanzu ba ga wahabiya ba, me ke ba su yi mu cikin addinin nan?
Ƙwarai da gaske.
Me yasa mu da ke musulmi ba za mu ce addinin musulunci yana da matsala ba mu koma kiristanci?
Wanda su suke haka. Addini haka ne ƙwarai da gaske. Eh.
Saboda me? Saboda wasu mutane ne da suka kira kansu musulmi suke da matsala, ba addinin musulunci ke da matsala ba.
Ba wai musuluncin ne ke da matsala ba.
Saboda haka idan ka ga wasu sun je sun aikata abin da yake mu ma kanmu ba mu yarda da shi ba, farko mu kanmu ba mu yarda da shi ba, saboda ya saba ma addini, ba shari'a ba ce, abin da aka yi kuskure ne, ko ba haka ba, ba mu yarda da shi ba.
Ya saɓa wa shari'a. Haka.
Kamar yadda na yi magana shine ɗaya daga cikin kowa ya riga ya zama mushahidin kanshi. Wannan shine ta wannan gefe ɗin.
Haka.
Amma ba kuma shine zai hana cewa akwai waɗanda sun san abin da suke ba. Kowace tafiya tana tafiya da irin waɗannan abubuwa ɗin. Ta wannan gefe ɗin kenan. Na biyu, na uku ko na huɗu, akwai abin da ya shafi haɗari, Malam Abbas, da ke fuskantar mu al'ummar musulmi ko kuma mu mutanen Najeriya, wanda kuma musiba ce idan mutane ba su tashi tsaye ba suka fahimci ina za a To da 'yan Izala da ƙungiyar CAN za su jefa mu cikin bala'i.
Na'am. Haka. Mm.
Ƙila masu biye da abubuwan da ke faruwa kan wannan rikicin na Taraba, rikicin Benue, za mu fahimci wannan.
Na'am. Mm. Haka. Mm. Haka ne tabbas.
Za mu ga ƙungiyoyin Izala suna ta ƙoƙarin cewa sojojin musulmi su shirya, 'yan sandan musulmi su shirya, al'ummar musulmi su shirya, saboda ba za a ƙara taɓa mu ba kaza. Su ma kan ƙungiyar Kiristoci su ma suna ta waɗannan abubuwan.
Mm. Ta ɓangaren su, na'am.
To waɗannan mutanen ya kamata 'yan uwa musulmi da su kansu Kiristoci su fahimci waɗannan mutanen.
Na'am. Haka.
Waɗannan shugabannin na wahabiyanci ne, shugabannin kan ne, dukkansu ba mai wakilta al'umma. Kowane aljihun shi yake karewa.
Mm. Aljihunsa yake ma.
Mutane ne wanda jami'an tsaro za su haɗa baki da su a tada bala'i don ƙasa ta ƙi zaunawa lafiya. Sannan abin nan ya sunan shi, su samu hanyar shigo da wani abu wanda zai burkuta ƙasar baki ɗaya a cikin al'umma.
Haka.
Waɗannan abubuwan da muke gani suna faruwa a cikin ƙasarmu yana da ban tsoro ta kowane janibi.
Na'am. Haka ne.
Dukkan mutumin da ya tsayu a cikin tafiya ta siyasa da ke gudana a cikin Najeriya zai shaida akan waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Haka. Mm. Haka ne tabbas.
Waɗannan mutane mutane ne masu ƙoƙarin su dagula mana ƙasa, su kawo mana yaƙin bala'i na basasa wanda ba a san iyakan inda zai tsaya ba.
Haka ne. Wanda kuma ya ishe mu misali irin waɗansu ƙasashen Afirka halin da ake ciki yanzu.
Ahsantum, irin wasu ƙasashen Afirka.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Mutane su yi diba zuwa ga Sudan, tsawon lokaci bala'in da suke ciki.
Mm. Mm. Bala'i kenan shekara da shekaru.
Mutane su yi diba zuwa ga Somaliya,
Somaliya tabbas.
su Burundi, duk bala'in su Afirka ta Tsakiya, su ina ne, su ina ne, su ina ne, bala'in da suka jefa kansu ciki.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Kuma dukansu waɗannan abubuwan ne guda biyu, ko dai Wahabiyawa ko kuma kan.
Mm. Mm.
Ko da ke su can ƙasashen ba a ce musu kan, waɗannan ƙungiyoyin na Kiristoci
Mm. Haka.
masu irin Wahabiyawan Kiristoci da Wahabiyawan musulmi su ne duk inda wannan bala'in ke tashi na faɗan basasa, yaƙin basasa na cikin ƙasa, waɗannan mutane ne.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
To don haka yana da kyau mutane su fahimci ina muka dosa.
Mm.
Sannan wa'azojin nan da suke ji, mutane ya kamata su yi hankali kan jin waɗannan maganganun.
Mm.
Saboda yanzu mutum zai zo da ayoyin Ƙur'ani da hadisi, zai zo ya dinga jawowa da kawai ya shajja'a mutum ya kai shi ga yaƙi na ƙabilanci ko rikicin addini
Mm. Mm. Mm.
da sunan addini. Shi ma haka ta wancan janibin na Kiristoci, shi ma abin da suke ta ƙoƙarin su nuna kenan.
Mm. Na'am. Mm. Haka ne. Alhali duka ne duk wayannan koyarwan ya saɓa ma kowane.
Yawa.
Na'am.
Sannan kamar yadda mutane ya kamata su sani shine cewa su fa ma waɗancan sun fi mu zama shafafu da mai fa.
Mm.
Saboda yanzu za su iya aikatawa babu wanda zai ce musu komi.
Mm. Mm.
Amma mu musulmi za mu aikata, to za a yi mamu daren mikiyar da Allah kaɗai san inda zai tsaya.
Mm. Lalle. Lalle ko in ka kalla tarihin ƙasarmu Najeriya, wayannan abubuwan ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Ƙwarai da gaske.
Waɗannan mutanen abin da suke so su daren mana, su kawo mana cikin bala'i cikin ƙasa kenan.
Mm. Na'am.
Don haka yana da kyau mutane su yi ƙoƙari su fahimci ina aka sa ma gaba, ina aka dosa, sannan su yi ƙoƙarin kiyaye magana wace iri za su ɗauka a wurin waɗannan mutanen da ke kiransu malaman Wahabiyawa.
Na'am. Na'am.
Da su kansu Kiristoci kan wurin malamansu na Kiristoci su fahimci wane ne yake neman ja musu bala'i cikin ƙasa.
Mm. Haka.
Yana da kyau mutane su fahimci wannan.
Mm.
Tunda jami'an tsaro sun gaza, gaskiya ne gwamnati ta gaza wurin kawo tsaro.
Mm.
Sun je suna kare kansu ko kamar yadda aka yi abin nan bayani, masana suka ce 'yan sanda, jami'an 'yan sandan Najeriya, kashi 1 cikin 4 bisa huɗu na jami'an 'yan sandan Najeriya suna gadi ne a gidajen manyan mutane.
Haka ne ƙwarai da Mm, haka. Mm. Na'am. Eh. Yeah. Na'am. Mm. Manyan mutane, haka ne ƙwarai da gaske. Tabbas eh haka ne, wannan abun haka yake ƙwarai.
Ba ruwansu da abin da ya shafi talaka. Ba ruwansu da abin da ya shafi talaka. To wannan abun yana da kyau mutane su fahimta.
Haka.
Idan fa suka yi wasa, ƙungiyar kan da Wahabiya suka jawo musu bala'i, ko har suka yadda suka je suka diran ma junansu Alhali suna zanne ƙasa cikin aminci da abun nan, amma mutanen nan dole sai da suka saka mun da wannan bala'i.
Eh. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Wannan bala'i haka ne.
To yanzu ƙasai banda talauci
Mm. Da ƙunci.
da yunwa da ƙunci da rashin tsaro da rashin magani a asibiti da rashin hanyoyi, duk bai ishe mu ba.
Na'am. Eh. Mm. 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 Mm.
Waɗannan mutane sai sun koma gefe.
Sun kunno wata wuta kuma.
Asusansu na bankuna cike suke ɗib da kuɗi, sai sun kunno mutane bala'i.
Mm. Mm. Mm.
Kuma da sunan addini, wancan ɓangaren da sunan addini, wannan ɓangaren ma da sunan addini.
Mm. Suna addini, na'am.
To yana da kyau mutane su fahimta, su fahimci ina muka dosa, ina ake son a kai mu.
Na'am. Na'am.
Shi ya sanya duk ƙoƙarin da suke su jaran mana, ƙoƙarin da suke ta yi su jaran mana, ƙoƙari ne na ganin cewa harka islamiyya ita kaɗai ce harka ɗaya tal, tafiya ɗaya a Najeriya wadda take ƙoƙarin nuna wa mutane rikici tsakanin ƙabilu da ƙabilu ba shine mafitanmu ba.
Mm. Mm. Da ƙabilu. Mm. Haka rikici tsakanin al'umma.
Rikici tsakanin al'umma ba shi ba ne mafitanmu.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Rikici tsakanin mutanen da ke ikirarin cewa wanda addinin musulunci da wancan mai bin kiristanci za su yi ƙoƙari su nuna mana cewa maƙiyan juna ne.
Mm. Mm. Mm.
Harka islamiyya ita kaɗai ke ƙoƙarin nuna mutane wannan abun ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne, ƙwarai da gaske.
Sannan tsayuwan Malam Zakzaki tsayin daka wurin nuna cewa ba mu yadda a zalunce mu ba, ba mu yadda ƙasashen Turai da ƙawayensu su zo su riƙa kwashe mana dukiyoyinmu ba, mu kuma muna mutuwa ta talauci.
Su ƙwace dukiyoyinmu ba, na'am. Mm. Ƙwarai da gaske. Mutane na mutuwa asibiti ba magani.
Sannan nizamin ƙasa dole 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 gyaru.
Mm.
Ba zai yiwu mutane suna tafiya bisa titi suna ta mutuwa suna haɗari, babu hanyoyi, mutane na abun nan. Yau gashi wani mutum da suke kira mai gaskiya, shugaban ƙasa ya zo ya ba da kwangila na hanyar da kullum rana sai an mutu samanta, wai ya ba da kwangila ya ce wai shekara 18 nan gaba za a gama ta. Kuma mutane sun yi shiru.
Astagfirullah. Eh.
Shekara 18 ba, shekara 18 za a gama aiki.
Eh. 18. Mm. Mm.
Gwamnati ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, sannan a gama aiki.
Biyu, ba uku. Mm.
Shekara 18 kullum sai an mutu bisa hanya, kullum sai mutane sun rasa rayukansu. Amma wannan mutumin mutane su zira musu ido.
Ai wato Allah shi gafarta, abin da ke ban takaici ko abin ban haushi shine ne kasance a ƙasar ka, duk da cewa a zaman mu, zaman makinmu da suka gabata an yi ta ishara akan wannan, sai ga a ƙasar sai ka rasa, ka ji shiru, ba wanda za su iya fitowa su yi magana. Babu masana a ƙasar, kuma babu wanda suka san dattako a ƙasan, sannan babu waɗanda suka san abin da suke, wanda shine abin ban haushi, abin ban takaici. Wanda in ka duba ƙasashe, musamman ƙasashen da suka ci gaba, da zarar an yi wani abin da bai dace ba za ga an fito an yi magana. To amma mu banda mu ƙasar mu Najeriya, ba mu sani ba me suke jin tsoro ne, tsoro suke ji ne ko ko menene?
Babu wani tsoro, kawai mutanen ne Malam Abbas, kamar yadda na yi magana, an yi ƙoƙari an sanya musu wani abu wanda wato kai ka ce gishiri ne aka zuba ma ruwa.
Eh. Mm.
Haka aka mai da zukatan mutanenmu.
Mm.
Babu wata zuciya da ke motsawa da nuna da yawun cewa ga abin da ake ciki.
Na'am. Na'am. To babu kishi a cikin al'amarin nasu.
Ai ba wai shi kishi, su gaba ɗaya ma mutanen ba su fahimci inda suka dosa ba, bale ma su su fahimci akwai wani abu sunan shi kishi.
Mm. Mm. Mm.
Zukatan shine na ce maka kamar gishiri ne a zuba mai ruwa. Duk sanda ka zuba ma gishiri ruwa yana ci gaba da dargajewa.
Na'am. Mm.
To wannan wasu abubuwa ne wanda yana da kyau mutane su fahimta.
Mm.
Shi ya sanya idan muka ɗauki wannan tafiya ɗin da ake ce ma wannan gangami da ake ta yi na Free Zakzaki, wasu na ganin cewa majalisa ƙasa za ta iya taka rawa ko ba za ta iya taka rawa ba.
Mm. Mm.
Sannan me ya sanya 'yan uwa ƙila idan aka yi gangami za a tunkara a je majalisar ƙasa.
Na'am. Haka.
Mu haƙƙinmu ne duk inda za mu je, mu je mu kai kukanmu.
Mm, akai kuka tabbas.
Kuma ɗaya daga cikin inda ake zuwa ana kai kuka akwai majalisa.
Mm, ƙwarai.
Gaskiya ne, ni kaina ban da yaƙinin wannan majalisa za ta iya wani abu.
Mm. Haka ne. Amma dai to ai an sauke nauyi.
Saboda majalisa mun sauke nauyin.
Mm, ƙwarai da gaske.
Saboda majalisa, abin da ya sa ne wannan magana, saboda majalisar mu majalisa ce wadda su hadafinsu su kansu wanda suke neman kuɗi a cikin shi ba su iya tankwara shugaban ƙasa.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda ita wannan gwamnati ce wadda ba ta bin doka.
Mm.
Ka fahimce ni ai?
Haka.
Amma mu La aƙalla mu je mu isar a hanya ta shari'a wadda ta ba mu, ko ba haka ba?
Haka.
Saboda majalisar ƙasa ana kiranta mi gidan al'umma. Na haka wajibinmu ne, muna ganin duk inda za mu je, mu je mu kai kukanmu na cewa su yi magana. Wannan shugaban ƙasar da bai san doka ba, to su yi ƙoƙari su sanar da shi doka cewa akwai kotu wadda mai shari'a Kolawole ya ba da umarni a bisa dokokin tsarin mulkin Najeriya, shugaban ƙasa ya saka mana jagoranmu.
Najeriya, haka. Haka ne.
Kamar yadda suka saki wancan shugaban na 'yan ta'adda, ko ba ka ba?
Haka.
Kanu ake ce mashi.
Duk da cewa shi kotu ma belin shi ta bayar.
Belin shi aka ba da, kuma aka ba da beli bisa sharaɗa, amma bai bari ba, ko ba ka ba?
Haka ne.
To don haka mu kotu ta ce shi wancan akwai laifuka, mu ko aka ce Sheikh Zakzaki baya da laifi, sannan an ma zalunce shi, riƙon da aka yi mashi ba daidai ba ne, an zalunce shi, ɓannar da aka yi mashi an zalunce shi.
Haka.
Don haka dole mu je duk inda muke tunani, hukumar shari'a ce, majalisar ƙasa ce, dole mu je mu yi gangami, mu tafi mu je mu kai ƙaranmu bisa tsari, bisa nizami wanda jagoran harkar islamiyya ya azamu, kuma harka take tafiya bisa shi.
Haka.
Kenan duk wanda ya yi wani abu wanda ya saba ma wannan, to al'adalcin da mutane za su yi mana, su ce wasu sun je sun yi wani abu da sunan harka islamiyya, amma ba shi ne ra'ayin harka ba.
Ra'ayin harka ba, ƙwarai da gaske.
Saboda babu inda malam ya nuna mana mu je mu yi ɓanna, babu inda malam ya nuna mana a je a kisa, babu inda malam ya nuna a je a kaza, a je a kaza.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Yawa, to kuma hatta jami'an tsaro da ke kisan mu, babu wani mutum ɗaya kai bilhassali ma idan sun zo sun yi wani abu, za mu zo inuwa ɗaya kuma sun gama harbi da tiya gas, inda za mu zo mu zanna wuri ɗaya za a zanna a yi labari, a yi dariya, saboda su ma zalunta su ake yi.
Kwarai da gaske. Lallai mummunan zalunci kuwa.
Su ma zalunta su ake yi, saboda mutumin da zai ɗau lokaci kaza, zai ɗau lokaci kaza yana kaza, manyan su kawai ke tattara kuɗi suna gaba.
Haka ne. Ya gama aikin ya gama, babu kuɗin sallama, babu fansho kuma.
Ya gama aiki ya tafi. A lokaci guda, a lokaci guda da zaka ga jami'an tsaro na ƙasashenmu suna kashe mutane, a lokaci guda kuma wasu mutane daga can gefen suna kashe wasu mutanen 'yan ƙasa, ƙasa ta rikice ta rasa tsaro.
Ina.
A lokacin za a ga shugaban 'yan sanda zai tafi hutu. Amma idan ka yi la'akari da wasu ƙasashen, za ka ga ko shugaban ƙasa ko minista wanda ƙila wani masifa ko wani matsala ta shafi ma'aikatar shi a cikin ƙasa, in ziyara yake, in wani abu yake, zai yanke ya dawo.
Na'am. Haka. Zai ajiye ya dawo, haka ne.
To amma mu ƙasanmu da yake ita extraordinary ƙasa ce, to a daidai lokacin da tsaro ke dagule a ƙasa, a lokacin jami'an gwamnati da jami'an tsaro suke tafiya hutu,
Haka. Suke tafiya hutu. Haka ne.
kuma a shiru, a shiru. To ya kamata mutane su fahimta cewa wannan ƙasar tana da matsala, akwai matsaloli.
Sosai.
Ya kamata mutane su fito su san su wane ne suke mulkarsu, sannan su wa suke tafiyar da al'amuransu, ko ba ka ba?
Haka ne.
To idan aka yi haka, to mutane za su gane cewa yanzu su 'yan adam ne.
Na'am. Haka ne.
Amma lokacin da kake ƙoƙarin a baka tsaro, kake ƙoƙarin neman wanda zai cece ka, shi wannan wanda zai cece ka ɗin ya gudu ya tafi.
Na'am.
Lokacin da maƙiyi zai zo ya tunkare ka da bindigar da hatta jami'in tsaron Najeriya bai da ita, to ka gaya ma wani tsaro aka samu cikin ƙasa wanda har za mu yi alfahari da shi, in banda jina ne da rayuka na 'yan ƙasa da ake zubarwa.
Lalle. Na'am. Ai babu wani tsaro. Haka ne. Haka ne. To Allah shi gafarta malam, da yake sura 'yan mintuna ne haka kaɗan, ban sani ba yadda za ku yi bayanin naku cikin minti 4 ɗin kafin da ya kasance muga ƙarshen shiryen da zai kama insha Allah.
To Malam Abbas, kamar yadda muke magana, wannan shirin namu ne yau, wasu 'yan bulali ne muke yi Wanda yana da kyau mutane su fahimta.
Na'am. Na'am. Haka.
Mu dai Ahlul Baiti muke bi.
Wannan koyarwa ta iyalan gidan Manzon Rahma sallallahu alaihi wa sallam.
Koyarwar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke bi.
Na'am, haka.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ina za mu. Ahlul Baiti ya nuna mana mu bi. Ahlul Baiti nan sun nuna mana ya kamata mu yi.
Haka.
La aƙalla abin nan ilimi wanzajje ne a cikin mutane.
Ƙwarai.
Don haka wajibi ne, wajibinmu ne mu tsayu a bisa turba ta Ahlul Baiti.
Ta Ahlul Bait, haka ne. Da wannan koyarwa tasu.
A tafiya ta addini akwai mutumin da yake da haƙƙi ya magana, akwai wanda bai da haƙƙi ya magana.
Na'am. Haka.
Akwai wanda yake da haƙƙi ya magana, akwai wanda bai da haƙƙi ya magana. Sannan a tafiya ta addini ba zai taɓa yiwuwa mutane kowa ya zama shine shugaban kanshi ba. Ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Dole akwai wanda za a saurara ma. Saboda haka ba zai yiwu ba mu zira ido mu ga wasu abubuwan ana masu wani hawan ƙawara wanda bai dace ba. Ya kamata dole a yi magana. Ya kamata dole a yi magana. Don haka kamar yadda nake magana shine cewa yan uwa su yi la'akari, su yi nazari ta ko ina daren mu ake, ta ko ina shigo mu ake.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wajibi ne, wajibi ne mu saurara ma waɗanda suka isa su yi magana.
Haka ne.
Saboda ba azarbaɓi ba ne a cikin addini, sannan ba wani abu ba ne wanda yake cewa abin nan harka ce wadda za a yi ta jahilci.
Na'am.
Idan za ka yi tafiya ta addini, dole ka san addini, musamman abin da ya shafi tafiya ta jini.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
So lokacin da za ka yi ƙoƙarin kallon wani gefe, ka tsallaka ka kalli wani gefe, kana buƙatar ka san a wancan wurin me ya faru kafin ka kawo misali, ka kawo shi a wurinka ka ɗabbaƙa wannan aikin.
Haka ne.
Lokacin da wani wuri ka ga an aiwatar da wani abu, an iya samun daidaito ne ko an ci nasara, ka yi ƙoƙari ka bi mene ne ya faru a wannan wurin, me ya faru, wani irin rawa aka taka, wani irin matsaloli aka samu, don ya zama maka abin nan misali da kuma natijar da za ka iya ɗauka kai ka tafiyar da aikinka.
Na'am. Haka ne.
Da haka addini ba tafiya ba ce wacce kowa in ya ga dama zai abin da ya ga dama. Sannan kowane ne zai ɗauki alƙalami ya rubutu a ɓangare na kafafen sadarwa domin isar da abin da yake ƙila da za a aiwatar da wannan abin da ba ƙaramin cutar da mutane zai ba.
Haka ne.
Saboda mi? Saboda yana hangen wani wuri kuma bai san mi wannan wurin ya faru da shi ba.
Haka ne.
To kira na ga yan uwa shine cewa mu fahimci maƙiyanmu da ke shigo mana, mu so junanmu, mu ɗauki matakai.
Da kuma irin matakai da abubuwan da suke bi.
Kuma wannan zaman da makan yana da kyau mu fahimci shi.
Sosai, sosai, sosai.
Zaman da makan, kar ka ɗauko wani abu na wasu shekaru da aka yi wani wuri ka kawo shi yanzu ka ce za ka ɗabbaƙa shi.
Sosai. Tabbas. Ka kawo shi ne. Ba zai
Zaman da makan a cikin tafiyar mu ta addini yana da muhimmanci, yana da muhimmanci 'yan uwa su fahimci wannan, su fahimci ina muka dosa.
Lallai. Ƙwarai da gaske. Yana da mahimmancin gaske. Haka ne.
Wannan a taƙaice kenan Malam Abbas.
To insha Allah malam, to Allah ta'ala ya saka da alkhairi malam.
Ban san ko in kana da wata tambaya ba za mu, in kuma baka da ita insha Allah.
To insha Allah. Yawan masu kallon mu, insha Allah kamar yadda aka gani lokacin namu ya riga ya karatu. Kamar yadda aka saba insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Zainabun uwar Imam Husaini ke kirawa za ya taimake mu. Zainabun uwar Imam Husaini ke kirawa za ya taimake mu. Ba Husaina, babu Abbas, ba Aliya, ba Husaina, babu Abbas.